Muna suratu Safat, kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wato aya ta 114, inda Allah Maɗaukakin sarki yake yabo da jinjinawa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yake cewa walaqad mananna ala Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad mananna ala Musa wa Harun, kuma tabbas babu shakka mun yi ni'ima, mun yi baiwa ga Annabi Musa da kuma Annabi Harun alaihi masallatu wassalam. Baiwar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, sanya su a cikin manzannin shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam manzon Allah ne. Haka ma Annabi Harun alaihi salatu wassalam shi ma manzon Allah ne. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa cikin dubun dubatan mutane, cikin miliyoyin mutane, ya zaɓe shi a matsayin manzon shi, babu shakka Allah ya mishi baiwa. Domin ko yana cikin daraja ta ƙoli zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki mutum ya kasance manzo. Manzo su manzanni su ne ke da daraja ta ƙoli. Musamman cikin manzanni akwai ulul azmi minar rusul, ma'abuta girma da ɗaukaka daga cikin manzanni. Sa'annan sai sauran manzanni, sai kuma annabawa waɗanda ba manzanni ba. Sa'annan dai daraja tana yi ƙasa-ƙasa har a kawo ga wanda yake shi dai musulmi ne. To babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya yi baiwa ga Annabi Harun kuma ya yi baiwa ga Annabi Musa. Wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa najjaynahuma, kuma muka tsirar da su, wa qaumahuma da al'ummarsu, min al-karbil azim, daga bakin ciki wanda yake mai girma. Bakin ciki shine abin da Fir'auna ya kasance yana aikata musu, kamar yadda muka ambata a kwanukan da suka wuce. A kama Bani Isra'il a bautar da shi kamar bawa, mazansu suke zuwa gonan Fir'auna su yi noma, su yi cira haki, su yi girbi, su yi sussuka da komai, a kwaso a kai gidan Fir'aun. Bugu da ƙari, matansu kuma su suke gidan Fir'auna suna aikace-aikace. Haka ma duk baƙiɗin da yake so a yi mishi wani abu, Bani Isra'ila su ake tilasta masu yi mishi. Cutarwan ba ta tsaya a nan ba, ta zarce har abin ya cimma lokacin da ake kama ɗiya maza na Bani Isra'il ana yankawa, ana barin ‘ya'ya mata su ci gaba da rayuwa. Don haka Banu Isra'il sun kasance cikin baƙin ciki, ɓacin rai mai girma na irin wannan cin zalun da kuma wannan cin zarafin da ake musu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da su. Fir'auna ya bi su tare da Annabi Musa da Annabi Harun, Allah Maɗaukakin sarki ya hore shi da cewa ya bugi teku da sandar shi. Yana bugawa hanyoyi suka buɗa, ya tsallake tare da jama'ar shi. Fir'auna ya zo tare da jama'ar shi baki ɗaya suka halaka. To babu shakka a cikin wannan akwai ni'imar Allah wadda take mai girma. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake lissafa wannan daga cikin ni'imomin da ya ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam tare da al'ummar shi. Ya ce daga cikin ni'imomin kuma wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbil azim, muka tsirar da su da jama'ar su daga baƙin ciki wanda yake mai girma. Wa nasarnahum fakanu humul galibin, kuma mun ba su nasara. Daman al'amarin gaskiya masu imani waɗanda suke riƙe da karantarwar manzanni humul galibin, su ne masu rinjaye. Wallahi ba yanda za a yi ka riƙa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a rinjaye ka. Wanda duk ya tsayu akan karantarwa ta gaskiya, wallahi ba za a rinjaye shi ba. Ko da ko kun ga alamun kamar ana so a rinjaye shi, dama haka gaskiya take. Sai an matso, an matso, an matso, an ji kamar za a taushe ta, sai kawai Allah Maɗaukakin sarki ya nashi iko. Kun ga a lokacin Fir'aun ana ganin babba ne ko? Ana kallon Fir'auna cewa wani babban mutum ne, babban sarki ne, wanda duniya ta shaida da cewa babban sarki ne. Ya tara masihirta, aka yi sihiri daban-daban. Amma sai ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jefa sandar shi ta game dukkanin kayan sihirin nan gabaki ɗaya ta laƙume su. Sai ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam tare da jama'ar shi suna masu farin ciki kuma suna masu rinjaye. Babu shakka wannan nasara ce wadda ta zo daga wurin Allah. Da ba don da Allah ya ba da nasara ba, ya ƙyale Annabi Musa da dubarar shi, ba zai iya samun nasara kan wannan azzalimin sarki ba, wato Fir'aun. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa nasarnahum fakanu humul galibin, muka ba su nasara suka kasance su ne masu rinjaye. Tubancin Bani Isra'ila sun gama wannan, sai aka jiyo aka yi gida. Aka dawo garin Misira, suka gade Misira ga baki ɗayanta. Sun zauna tsawon lokaci, sai suka nemi Annabi Musa alaihi salatu wassalam da cewa ina ma dai zai neman musu a wurin Ubangiji wani littafi wanda za su riƙa amfani da shi, ya kasance musu abin da suke karantawa suna tilawa dare da yini, suna kuma ɗaukar darussa na ilmoman shari'a a ciki, kamar da yadda muke riƙe da Ƙur'ani haka. Su ma suna so a saukan musu da wani littafi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi Allah da ya saukar da littafin. Allah Maɗaukakin sarki ya mishi alƙawalin saukar da littafin, amma zai ji kwanaki 30 ya karɓi littafin. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ji tsawon kwanaki 30 garin neman littafin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi kwanaki 10, wanda yake wasu malamai suna ambaton dalilin da yasa aka yi haka. To idan muka ce Allah shine mafi sani, maganar da muka faɗi za ta fi tasu inganci, domin waɗancan Isra'iliyat ne. A bisa wannan, Annabi Musa ya cika kwana 30, sa'an nan ga 10.
Kwanaki 40 ko? To lokacin da ya cika 30 suka yi jiran shi ba su gan shi ba. Sai wani takadarin mutum da ake kira Harun As-Samiri. Duk da yake wasu na cewa Musa As-Samiri yake ko? To sai dai malaman tarihi sun nuna cewa Harun yake As-Samiri. Ya fito na da awa cewa shi yana da wani ubangiji wanda Musa bai sani ba. Ya shirya musu ɗan maraƙi tare da sihiri. Ɗan maraƙin sai kamar yana kuka suna ji. Ya ƙawata shi ce ai shine ubangijin. Sakamakon haka suka zo suna biyar ɗan maraƙin suna bauta. Ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, ana waƙe-waƙe, ana bin ɗan maraƙi, ana bauta mishi, ana sujuda. Annabi Haruna alaihi salatu wassalam ya yi iyakacin ƙoƙarin shi su dawo kan hanya ba su bi ba, domin shi mutum ne mai sanya hali. Su ko mutane dama idan suka fahimci wane mai sanya hali ne, to duka wanda ya ɗauko ta shiririta ko wani reni zai zuba a kan shi. Don haka ba su karɓa ba. Ran da Annabi Musa ya wuce kwanaki 30 sai ce musu ai na faɗa muku Musa ya tafi ba zai dawo ba, ya halaka. Kun ga ya cika kwanaki 30 bai dawo ba. Aka ƙara 31 da 2 da 3 da 4, kullu aka waye gari ina labarin Musa babu shi. Don haka har waɗanda ba su yi niyyar imanin ba ma suka yi, suka bi Haruna as-Samiri ɗin. Ran da aka cika kwanaki 40 kwatsam sai ga Annabi Musa ya zo da alluna ɗauke da rubutun attaura. Yana shigowa gari sai ga kawai mutane an hasa wuta, ana zagayar wuta, ga kuma maraƙi can ana zuba mai fulawoyi, ana kiɗe-kiɗe, ana rawa. Wasu sai sun ɗauki kiɗi, kiɗi ya ɗibe su, jiwa ta ɗibe su, su rafke su faɗi. Abin nan ya ba Annabi Musa mamaki. Garin ma ya je musu magana sai ya watsar da allunan attaura, ya jefar musu da faɗa. Sa'an nan ya riƙo gemun ɗan uwan shi, wato Annabi Harun alaihi salatu wassalam, ya nemi shi faɗa. Annabi Haruna dai daga ƙarshe ba da uzuri, wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nema musu gafara a wurin Allah. Wannan shine faɗar Allah maɗaukakin sarki wa izwa adna Musa 40 lailatan.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa izwa adna Musa 40 lailatan, ka ambata musu ya Annabi Muhammad a lokacin da muka yi ma Annabi Musa wa'adi na kwanaki 40, ya je da niyyar kwanaki 30, muka ƙara mishi 10 suka zamo 40. Thumma takastumul ijla, sa'an nan sai kuka riƙe ɗan maraƙi kuna bauta mishi, kuna kiɗi, kuna raye-raye, kuna zagayen maraƙi. Wa antum zalimun, alhali kuna azzalumai. Wannan shine abin da suka riƙa aikatawa.
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين.
An baiwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafin attaura, ya dawo tarar da su akan haka.
Ya jiyo da su bisa kan hanya, sa'an ya roƙi Allah ya gafarta musu. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tuba, amma kuma tuban tana da sharaɗi. Domin a cikin waɗannan al'ummomin harkan tuba ba ƙarama ba ce. Idan mutum ya aikata laifi aka ce za a karɓi tuban shi, to za a yi mishi wani al'amari wanda sai ya ci kwakwashi, za a ba shi wani gwale-gwale. Ka duba, fitsari ya taɓi jikinka, za ka sa tsingaro kai ta karkarar wurin sai jini ya fito. Fitsari ya taɓi suturarka, za ka sa wani tsingaro kai ta karkara sai ta hude. Haka za ka yi, sa'an nan ya kasance kafara ko kuma tsalkakewa ga wannan fitsarin. Mu kuma a tama shari'ar sai Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa muna, ya kasance duka najasar da ta taɓi jikinka da kasa ruwa, shikenan ruwan sun gusar da najasan. Bugu da ƙari, duka laifin da ka aikata ma Allah, da ka ɗaga hannu ka ce ka tuba, shikenan Allah ya karɓa maka. To amma su a wannan lokacin idan kai shirka ka ce ka tuba, to babu shakka sai an ɗanɗana maka kuɗanka. Don haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa musu Allah ya karɓi tubanku. To sai dai duk da haka nan ya sharɗanta muku cewa faqatulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ukum fataba alaikum. Yin haka shine mafi alkhairi gare ku a wurin makagen halittarku. Idan kun aikata, fataba alaikum, sai ya karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi mai yawan karɓar tuba ne, rahim kuma wanda yake mai yawan jinƙai. Saboda haka, kamar yadda malaman tarihi suka bayyana, sai aka sako wani irin duhu mai tsanani, aka baiwa waɗanda ba su yi bautan maraƙi ba ta kuba suka riƙa, aka ce su riƙa saran waɗanda suka yi bautan har sai sun kashe su ga baki ɗaya. Wannan kashewar da za a yi musu ita ce tubansu. Tare da haka ko suka amince, aka sa takubba duka aka sassare su. Kun ga babu shakka da wannan al'umma ce da ba za su taɓa tuban nan ba. A ɗauka takobi a nuna maka gashe na ƙyalƙyali a ce ta miƙa wuya, Allah ya karɓi tubanka. Wallahi ba za mu iya ba a wannan lokacin. Wanda zai ga 10,000 ko naira 5,000 ya manta da Allah, shi yake iya miƙa wuyan shi a yanka. Suka ba da wuya ga baki ɗaya, aka yanka, aka cire kanunsu ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tubansu. Waɗanda dukkanin wanda ya tuba zuwa ga Allah aka karɓi tuban shi, irin wannan tubar babu shakka aljanna zai je. Mutanen suka nemi cewa Annabi Musa idan zai koma wurin Ubangiji, wurin munajati da Allah, to suna so a je da su. Annabi Musa ya tashi tafiya, sai ya zaɓi mutum 70 daga cikinsu ya je da su. Aka aje su a bayan dutse, ya taka dutse ya gangare har ya tsayi inda yake munajati da Allah. Ya yi zance da Allah ya kammala, sai ya juyo ya dawo. Suna jin alaman ciwo ana wani abu wurin.
Kuma lalle dukkaninsu suna da yaƙinin cewa wani abu ya faru wurin wanda ya wuce al'amarin ɗan adam, duk da yake ba su ji zancen Allah ba. Kuma bayyuwa ɗan adam ya ga Allah a duniya, ko shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya ce yana buƙatun ya ga Allah, sai da al'amari ya kasance a kan shi al'amari mai girma. Annabi Musa ya dawo musu ya ce, ta yanzu kan sai mu koma. Sai suka ce, mu koma ina? Mu fa Allah muka zo gani. Annabi Musa ya ce, anya wannan abin da kuke tambaya abu ne wanda bai yiwa. Sai suka ce, ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ya kai Musa, ba mu fa imani da kai yanzu, imaninmu ya walwale har sai mun ga Allah jaharatan, fili da fili. Ko kuma wannan jaharatan ya kasance sun faɗi magana su ne jaharatan ga fili, ba su ɓoye ma Annabi Musa ba. Nan take tsawa ta far musu ga baki ɗaya, suka faɗi suka mamaci. Annabi Musa ya ɗaga hannu ce, ya Allah, waɗannan mutanen na baro su da gida su 70, na zo da su nan. Idan na koma gida na ce sun mutu, za a zarge ni ne. Dama can an taɓa zargina tun Fir'auna na da rai cewa na kashe wani Baƙibɗe. To yanzu kuma idan na koma aka ga ba da su ba, ga su manyan mutane ne, su ne manyan mutane a cikin Bani Isra'il, babu shakka za a ce na kashe su ne. Kuma wannan zai zama sanadiyar ba za su koma aminta da abin da nake faɗa musu ba. Haka ya Ubangiji, na yarda da ka kashe mu ga baki ɗaya hanni, amma ka bari mu koma gida. Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da su bayan mutuwansu. Kunga suna cikin jimillar mutanen da suka mutu suka tashi ko? Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da su, ga su sun mutu kuma sun ga mutuwa, sun san mutuwa, sun ji ɗaci mutuwa, suka miƙe. Amma wallahi bai hana su komawa ga turkensu ba. Saɓon da duk suke aikata ma Allah ba su bari ba. Suna cikin waɗanda suka ce, ya Musa, lan nadkhulaha inna fiha qauman jabbarina ko? Inna lan nadkhulaha ma damu fiha fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suna cikin waɗanda suka yi wannan maganar cewa Annabi Musa ba su zuwa jihadin da aka ce su fita, ya je shi da Allah shi su yi faɗan. Mutanen da fa suka mutu suka tashi kenan. Shi yasa babu shakka babu kangararrun mutane kamar Yahudu, su ne Banu Isra'il. Ƙasa ba ta taɓa ɗaukar kangararrun mutane irinsu ba. Wasu annabawan ma idan aka turo musu kashe su suke yi. Sun kashe annabawa masu yawa, za su sa takobi su sare kan annabi. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bi ghairi alhaq. Ga laifin kafurce ma ayoyin Allah, sa'an nan ga laifin kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba. To banci Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da su, aka dawo da su gida, suka game da ‘yan uwansu, ga kuma littafin Attaura ga hannunsu, an ce su riƙa su yi aiki da shi, amma suka watsar da Attauran, ba su yi aiki da ita ba. To shi dai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya cika aikin shi kamar yadda Allah ya sanya shi. Don haka ya cancanci yabo, ya cancanci a bashi cikakken makin shi, ya cancanci jinjinawa daga Allah Maɗaukakin sarki.
Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ataina humal kitaba almustabin, kuma muka ba su littafi, wato Annabi Musa da annabi Harun, almustabin, wanda yake ayoyin shi da hujjojin shi dukkaninsu bayyanannu ne, wanda aka bayyanar da komai a cikin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa komai kwatta hilla a fili domin ya san mutanen da za a aiko ma littafin. Idan suka samu wani ɗan lungu kaɗan za su iya laɓewa a cikin shi su yi ta abin da suka ga dama. Don haka komai sai da aka fito da shi fili ya bayyanu kamar yadda rana ta bayyanu. Ba wanda ke dubiyar rana ya ce ba rana ba ce, wani abu ne. Ba wanda ke dubiyar rana ya ga wani sofanan duhu a cikinta. To kamar yadda rana take da haske ta bayyana kowa ya ganta, haka hujjojin suka fito a cikin littafin na Attaura kowa ya gansu. Wa hadainahu masiratal mustaqim, kuma Allah madaukakin sarki ya ce muka shiryar da su tafarkin mu wanda yake madaidaici. Annabi Musa yana cikin mutanen da suke kan tafarki madaidaici. Haka ma dan uwan shi Annabi Harun, wanda a duk lokacin da muka yi sallah muna roƙo Allah ya shiryar da mu wannan tafarkin ko? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Ashe Annabi Musa yana cikin alladhina an'amta alaihim ko? Saboda ko yana bisa siratal mustaqim. Allah madaukakin sarki ya ce watarakna alaihi ma fil akhirin, kuma muka ban musu ambato mai kyau a cikin jama'a ta ƙarshe. Ya kasance tare da jujjuyawa zamani, amma har yau ana yabo ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Musulmi, Kirista da kuma Yahudu har bisa wannan sa'ad da nake magana, babu shakka suna yabo gare su. Wallahi duk da Freemasonics, mutanen da suke ba su yarda da Allah ba baki ɗaya, godless society, duk da su suna yabo akan Annabi Musa. Duk da yake ba su yarda da Allah ba baki ɗaya, amma suna lissafa Annabi Musa cikin zarumman mutane da suka taɓa zama a doron ƙasa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya bar ambato mai kyau na Annabi Musa da kuma Annabi Harun alaihi salam. Shi ne malamai suka ce, duk wanda ke son ambato nagari ya mutu amma kamar bai mutu ba, to ya aikata aiki alkhairi, ya aikata aiki na kirki, wanda ko a cikin al'ummanmu yau mun ga haka. Idan ka ja na faɗin ɗan Fodiyo sai ka aza yana nan cikin garin Sokoto ko? Idan ka ja na faɗin sunan Malam Abdullahi sai ka aza yana cikin garin Sokoto. Kai nan ma ba da jima ba, idan ka ja na faɗin sunan Sardauna sai ka aza yana nan ko? To wanda ya aiki na gari, babu shakka Allah zai wanzar da ambaton shi, sai a ɗauki dubban shekaru amma kuma sunan shi bai ɓace ba. Mu dubi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shekaran Annabi Nuhu nawa a doron ƙasa? Shine fa manzo na farko. Shekaru ne waɗanda babu ɗan adam da ya san su, amma gashi har yau yaban shi ake yi. Malaman musulunci suka ce idan dai fagen daraja ake magana, Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine na uku a fagen daraja. Da an ɗebe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka cire Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, na uku gare su shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Yana cikin waɗanda za mu je neman ceto gare su a yinin kiyama. Ya tabbatar mana da cewa bai da ceto, saboda baƙi ɗan nan da ya kashe ba da gangan ba, wanda har Allah ya tabbatar mishi da cewa ya gafarta mishi. To amma su irin waɗannan manyan mutanen, duk da cewa an gafarta musu, amma suna zargin kansu. Fala uqsimu bin nafsil lawwama, ko bi nafsil lawwama. Allah ya ce ba sai na rantsuwa da rayuwa mai yawan zargin kanta ba. Rayuwa mai zargin kanta ita ce wadda ke aikata alkhairi, amma kuma kullun zargin kanta take, tana gani kamar ba ta yi alkhairin ba. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana cikin waɗannan. Sallah yake, azumi yake, ayyuka daban-daban yake na alkhairi, amma wallahi bai taɓa sakewa ba, bai taɓa jin kanshi da cewa wai shi wani mutum ne mai aikata wani aiki, babban aiki ko muhimmin aiki ba. Wallahi bai taɓa jin wannan ba, saboda yawan sallar shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari daren da aka yi Isra'i da shi, ya ce an bi da shi ga kabarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce fahuwa inda kasibin ahmar, yana gun wani tulin yashi wanda yake ja. Ya ce sai na tarar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, na hango shi a cikin kabarin shi ƙa'iman yusalli, alhalin kasancewar yana tsaye yana sallah. Ya hango Annabi Musa alaihi salatu wassalam alhalin yana tsaye yana sallah. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga duk da a cikin kabari Annabi Musa bai bar sallah ba. To waya muke zato sadda yana a duniya? Kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo sallah daga wurin Allah, daga a ainihin cikin tafiyar da aka yi da shi ta Mi'raji, ya karɓa sallah ya dawo da ita. Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine wanda ya tare shi, ya ce sallah nawa aka baka? Ya ce ai na karɓa sallah 50 ne. Annabi Musa ce ka je ka nemi ragi ga Ubangijinka, al'ummarka ba za su iya ba. Domin shi ya san gwagwarmayar da ya da Bani Isra'ila. Da ba don Annabi Musa ba sai mu zauna kullum sallah 50 ake yi. Ashe a cikin kowace sa'a guda sai an yi kiran sallah biyu ko? A sallame wannan a yi wannan, a sallame wannan a yi wannan. Kun ga da akwai nauyi mai yawa, babu batun bacci kenan, dare da yini cikin kowace sa'a sai an yi sallah biyu. Kun ga za a samu wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma roki Allah rangwame, aka mayar da sallolin na 45. Annabi Musa ya ce har yau ne fa ka koma ka nemi rangwame. Aka mayar da su sallah raka'a 40, 35, 30, biyar biyar ake ragewa har suka dawo biyar. Duk da haka dai Annabi Musa ce ka je ka nemi rangwame, Allah ya rage maka su, al'ummarka ba za su iya ba. To dama an ce la yubaddalu alqawlu ladayya, daga bakin biyar da Allah ya ce ba a canza zance, an ba su haka. Biyar ne amma ko matsayin 50 ke gare su. Alhasanatu bi ashri amsalha, kowane kyakkyawan aiki yana 10 kwatankwacin shi. Don haka kowace sallah tana kwatankwacin sallah 10. Haka ne kamar ƙoƙarin da wasu malamai suka yi. Annabi ya ce duk wanda ya azumci wata Ramadan ya goyo shi da sitta Shawwal ko, to kamar ya azumci shekara ne ga baki ɗaya. Shina suka ce to idan dai haka ne, ai an ce alhasanatu bi ashri amsalha, Kowane kyakkyawan aiki yana kwatankwacin 10 na matsayin shi. Kenan azumin Ramadana wata ɗaya ne ko? Yana daidai da azumin wata 10. An fahimci wannan? Sitta Shawwal ɗin nan suna daidai da 60 ko? 60 kwana nawa? Abin nan wata nawa? Wata 2. To ga wata 10 ga wata 2. Kun ga shekara ɗaya kenan. Wasu malamai suka fitar da shi a haka. To waɗannan sallolin biyar suna matsayin sallah 50. Wanda ya yi su za a ba shi lada da kuma daraja da matsayi na wanda ya sallaci sallolin na 50. Amma duk da haka Annabi Musa sai da ya nemi annabi ya je a rage mishi. Don shi Annabi Musa bai ki a ce ƙwara guda ce aiki a yini ba, amma tana matsayin 50 ne. Wadda dai duk yanda mutum ya lalace ba zai kasa sallan nan guda ba ko? Amma yanzu da yawa daga cikin musulmi ba su yin sallolin biyar. Wani ma idan yana kasuwa, kasuwanci ya yi nauyi, bai samun fita ya yi sallah. To yana da wani littafi sai ya rubuta bai yi sallah a zuwa ba yau, gobe kuma bai yi magariba ba, jibi bai yi sallah isha'i ba. Haka duk sallar da bai ba zai riƙa rubutawa. Da ya tashi wajen ranka sai duba diary ne, sai ce ranar Laraba sallah azhar abban samu ba, sai ya ranka. Wai wannan ma shi ke bugun gaban ma yana ganin mai imanin ne. Wanda bai imanin kuma daga cikin musulmi sai ga ba abin da ya dame shi, ko sallan ba zai yi ba, tunda babu mai sa shi dole, ba zai yi ba. Idan yana cikin jama'a ya ga ana kallon shi sai ya miƙe ya sallah. Idan ya hanga ya ga ba mai ganin shi kuma ba batun sallah gare shi. Da yawa daga cikin mutane haka suke. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da wani hadisi mai ban tsoro. Imamu Ibn Majah ya zo da wannan hadisi a littafin shi na Sunan. Akwai malamai dai daban-daban da suka zo da hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hajjin shi na bankwana, Abdullahi dan Abbas yake cewa a kaza bi kalkati babil Ka'aba, sai riƙi zoben kuba na ɗakin Ka'aba. Faƙala ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, hal ukhbirukum bi ashrati sa'a, shin ko in ba ku labari ga alaman tashin kiyama? To kusa ga annabi akwai wani sahabi wanda ake kira Salmanul Farisi. Salmanu ya ce na'am, fidaka abi wa ummi, muna so ka ba mu waɗannan alamomin ya Rasulallahi, uwata da ubana fansa ne gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ashrati sa'a ida'atu salat, yana cikin alaman tashin kiyama tozartar da sallah. Duka lokacin da kaga ana yawan tozartar da sallah, musulmi ba su sallah a cikin lokutanta, musulmi ba su kiyayewa da ƙa'idodin sallah, musulmi ba su ba sallah girmanta da darajarta, to wallahi kiyama tana kusa a wannan lokaci. Wal mailu ma'al hawa, da kuma karkatuwa zuwa ga son rayuwa. Ka tara musulmi ka ga kansu daban-daban, kowannensu yana da son rayuwar shi, kowannensu alƙiblar shi daban. A dacen musulmi tunaninsa guda ne. Dukkan musulmin da ka samu, babba da yaro, ka tambaye shi ko ka bincike shi, za ka samu tunanin shi shine ya za a yi musulunci ya samu ɗaukaka a cikin ƙasa. Bukata shi kenan, ya za a yi musulunci ya samu ɗaukaka. Ko idan ka same mu wancan menene buƙatar shi, zai faɗa maka ya za a iya samu kuɗi.
Wancan fa zai ci ya za a iya samu mulki, wancan fa shi ilima ɗan baƙin ciki ne ko ya za a yi kuɗin wane su ƙone ko ya samu musiba, shine nashi. Wannan fa ya za a iya samu kowa nashi tunani daban. Don haka kowa ya tafi zuwa ga son rayuwar shi. Wa ta'azimu rabbil mal, da kuma girmama ma'abuci dukiya. Ya zamo idan baka da dukiya kai ba kowa bane. Duka abin da ka karanta na littafin Allah, duka yawan hadisan da ka karanta na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba za ka yi girma a idanun mutane ba. Wallahi ba za ka yi daraja a idanunsu ba. Wanda ke da daraja a idanunsu shine mai kuɗi. Idan mai kuɗi ya harɗe a cikin gida ya kire su, za su zo. Idan ya sa su aiki za su yi. Amma mai tsoron Allah fa wallahi bai da daraja a idanunsu. Wanda mai tsoron Allah ɗin nan duk da mala'iku suna darajanta shi. Wallahi idan mutum ya kiyaye ya karanci addini ya sa tsoron Allah a zuciyar shi, duk da mala'iku girmama shi suke yi. Akwai mutumin da yake wani babban basaraki, yana da wata katuwar gona wadda yake zuwa ya huta a cikinta. Wannan gonar akwai dukkanin nau'in dabbobin da mai rai ke ganin sha'awarsu. Haka ma akwai maro-maro na ruwa mai gudana, akwai shukoki daban-daban, ga bayi nan na ta aikace-aikace cikin lambu, akwai kuma wurin shan iska. A ran nan sai tashi ce zai je lambun. Yana so ya je lambun, ga kuma fadawan shi nan. Aka kawo mishi ingarman doki wanda ai mishi kwalliya da zinari daban-daban. Matar shi ta ɗauko mishi alkyabba wadda zai sa, ya ce a mayar da ita bata yi ba. Aka canzo ta, aka zuci ita ma wannan bata yi ba. Aka canzo, sai da aka canzo alkyabba 12, sannan aka ɗauko da ta yi saboda bunƙasa da kuma isa. Dokin ma da aka durƙusa ce bai yi ba. Aka riƙa caccanza doki masu kwalliya daban-daban, sai da aka kawo doki 12. Na 12 ɗin shi ya yi mishi. Sa'an nan ya hau, wasu na tafe gaba, wasu na tafe baya, ana bushe-bushe. Yana tafiya kan hanya sai ga wani tsoho tugub-tugub, rigan shi ta yi yage, takalmin shi ya katse ɗaya ga ƙafa ɗaya ga hannu, ƙafafuwan shi sun yi faso, fuska ta lalace, kan shi ya yi ƙura. Sai zuna da Allah, bawan Allah ka taimake ni. Ya dibe shi haka, ya kwatsa mishi wata irin tsawa, ya ce ni ba ni wa Allah. Ya ce don Allah bawan Allah ka taimake ni. Ya bi shi, ya ce zan sa a halaka ka yanzu. An ce maka ni ina tsoron Allah, ran da Allah halice ne ban taɓa sanin abin da Allah ba. Wannan tsofan dai ya naci, ya naci, ya naci. To kun san abinka da mai kuɗi da talaka ko? Idan talaka ya naci wani lokaci dole mai kuɗin ya tsaya ya saurare shi. Sai ya tsaya ce to faɗa min buƙatarka. Sai ce to buƙatata tana da girma. Ya ce to kana ganin duniya akwai abin da ke da girma wanda ba zan iya ba? Ya ce to don Allah buƙatata shine ka sauko bisa dokin nan in faɗa maka wata magana cikin kunne mai amfani, shi kaɗai ne buƙatata. Mai kuɗin nan ya sauko yana riƙa kunnen shi sai ya faɗa mishi to in ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba, ni ne mala'ikin mutuwa. La haula wala quwwata illa billah. Yace kuma na zo ne domin in ɗauki rayuwarka, don haka koma bisa dokinka.
Ya bi shi yana roƙon shi, ya ce ni ma ai ban san Allah ba. Mutane suna lafiya lafiya, mabusa da makiɗa. Wanda duk ya taso zai kama tsohon, sai shi mai gida ya ce koma, ya san abin da annan ko? Ya ci kan tsohon, tsohon ya tsaya. Ya ce mishi don Allah ka bari in koma gidana, akwai 'yan kintsi-kintsin da zane. Ya ce ai mutuwa ta zo ba ta jinkiri, ba ta bari mutum ya shirya, wala ila ahalihim yarji'un. Don haka babu abin da za kai yanzu illa dai ka miƙa al'amari kawai, zan ɗauki ranka. Ya matsa mishi ce to ka na ƙyale ka. Yana hawan dokin sai mala'ikan ya zo zara ran shi, sai gashi ya faɗi fitsari, kashi, amai, babu abin da bai yi ba. To ina girman dukiyan yake? Shi kuma wani malami na can yawan bautan Allah, don haka mutane ba su ko ƙaunar shi. A ci gashi can ya cika sallah, shi koyo shi bai da aiki sai sallah. Da lokacin sallah ya masallaci kana ganin ya fito, bai ko bari mutane su yi da hutawa, ya miƙe dai sallah sallah, shi dai sallah. Kuma kullum ya miƙe zai yi mutane wa'azi, a yi sallah, a zanka karatun ƙur'ani, a zanka ayyuka na alkhairi. Shi wacce mishi duniya haka take yanzu, duniya ta canza, haka ake ta mishi. Yana cikin rashi mai girma, ba kuɗi, ba abinci, ba komai. Wata rana ya kama hanya yana tafiya sai gamu da wannan tsohon. Tsohon ya ce, ya bawa Allah, ina neman ka taimake ni. Sai ce lalle ko irin ku ake taimako. Ya tsaya ya ce insha Allahu duk abin da ka neme ni ina da shi zan baka. In ma bani da shi, in bai fi ƙarfi na ba, zan yi ƙoƙari in nemo shi in baka. Ya ce me kake buƙata baba? Sai ce to ina so ka bani kunnenka. Yana bashi sai ce mai ni ne mala'ikin mutuwa. Sai ce wallahi dama kai nake nema. Muminan kirki ba su gudun mutuwa ko? Duniyar ma ta ishe su, tunda da aka ba annabi dama in yana so ya rayu duniya har abada, in yana so kuma a ɗauki rayuwar shi ya koma zuwa ga Allah. Sai kalli to menene yake cikin duniya yan banda wahala, ga rayuwar jin daɗi can. Sai ce Allahumma fir rafiqil a'la, ya Allah na zaɓi cikin jama'a maɗaukakiya, a wuce da rayuwata zuwa aljanna. To wallahi haka ya faru. Wannan mutumin ya ce mala'ikin dama haka yake so. Sai mala'iki ya ce to na baka dama ka je gida ka shishirya ka kikkin tsaki. Wallahi ba zan je ko ina ba, ban da wani shiri da zan yi, ni buƙata ta ce ma Allah ya biya mini a yau, roƙon Allah da na yi da subahim kenan. Mala'ikin ya ɗauki rayuwar shi, sai gashi inda aka ɗauki rayuwar shi ana ɗauke shi sai aka ga ruwa na bubbuga a wurin. To haka al'amari yake na dukiya. To idan kiyama ta kusa tsayawa, wa ta'azimu rabbil mal, da girmama ma'abuci dukiya, babu mutumin da zai daraja mai dukiya. Sahabai kowa riƙe baki suna mamaki, e duniya za ta kai lalacin haka? Salmanul Farisi yake cewa ya Rasulallahi, e irin wannan mummunar ɓannan za ta auku a doron ƙasa?
Manzo Allah ya ce tabbas wallahi haka za ta kasance, ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad yake hannun shi. Ya ce inda zalika, a wannan lokacin ne za a wayi gari yusaddaqul kazib wa yukhawwanul amin. Maƙaryaci za a ce mai gaskiya ne, a zo a gyara shi a yi mishi fenti da na gaskiya a ce wallahi mai gaskiya ne. Shi ko wanda yake mai gaskiyan sai a shafa mishi bakin fenti a ce maƙaryaci ne. Don haka lokaci ne na propaganda, wanda duk ya fi kuɗi sai a yi propaganda a gyara shi. Kai kuma da ka bi Allah sai a yi ta zaginka. A wayi gari ai malaman duk sun lalace. Wanda ya ce malamai duk sun lalace ya yi jam'i ga baki ɗaya, akwai kuskure mai girma cikin maganar shi, domin dai yana ƙaryatar da Alƙur'ani ne bai sani ba. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Shi Allah ya ce mafi tsoron Allah su ne malamai, shi kuma ya ce malamai sun lalace. Sai zaɓi maganan da daidai, in shi a daidai, in kuma Allah a daidai. Don haka wannan kuskure ne. Ya ce a lokacin ne kuma ya kunul mu'minu kal'ama, mumini zai koma yadda ka san baiwa boya a lokacin da bata da kima, bata da daraja, to haka mumini zai zama. Wasu in sun gan shi nuni suke suna dariya, ku dubi kafafuwan shi, ku dubi kaza nashi, haka ake dubi ana dariya ko? Ai ustazan nan ne. Annabi ya ce kuma a wannan lokacin ne ya kai Salman, masu kuɗi za su riƙa aikin hajji domin kasuwanci, talakawa za su zo aikin hajji domin roƙo, malamai za su zo aikin hajji don alfahari da bugun gaba. Ya ce ai su kaza ya zo hajji, ɗan wani malami bai taɓa zuwa ba. Sa'an nan sarakuna da masu mulki za su zo hajji don tsarkake kansu, kada ya ƙi zuwa hajji mutane na kalle da shi su ce wane bai son Allah. To don a ce shi mai son Allah ne, ya tsarkake kanshi sai ya je aikin hajji. Kaga dai babu wanda ka yi don Allah. Annabi ya ambaci abubuwa masu yawa daga cikin shururu wanda za su kasancewa a lokacin. Don haka yan uwa musulmi sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya ce salamun ala Musa wa Harun, aminci ya tabbata ga Annabi Musa da kuma annabi Harun. Inna kazalika najzil muhsinin, kuma lalle mu kamar haka ne muke saka ma mutane waɗanda suke kyautatawa. Almuhsinin su ne mutanen da suke bauta ma Allah kamar suna ganin shi. Idan Allah ya ce a yi abu, to kamar yana tsaye yana kallon su, suna ganin shi yana ganin su, kamar haka suke yi, ba su kisa a cikin aikin Allah. To Annabi Musa, annabi Harun, na Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana suna cikin irin waɗannan mutane. Ya ce inna kazalika najzil muhsinin, lalle mu kamar haka ne muke saka ma masu kyautatawa, bi ma'ana masu bautar Allah kamar suna ganin shi. Innahuma min ibadina almu'minin, kuma lalle su biyu ɗin nan min ibadina almu'minin, suna daga cikin bayinmu mu'minin masu imani, waɗanda sun gaskata Allah, sun gaskata alƙawalin da suka yi ma Allah, rayuwarsu sun ba Allah, dukiyarsu sun ba Allah, tunaninsu sun ba Allah, ba su aikata komai a rayuwarsu ba face aikin Allah. Don haka ko a yinin kiyama su ne ‘yan gata ko? Su ne kan gaba a yinin kiyama.
Don haka ‘yan uwa musulmi, sai mai ƙoƙari mu yi kwaikwayo da waɗannan mutanen. Ƙisoshin da duka aka ba mu a cikin Alƙur'ani nasu, ana ba mu ne domin mai kwaikwayo, ba domin mu ji labari kawai mu watsi ba. A'a, akwai wasu abubuwa masu muhimmanci waɗanda suke cikin ƙisoshin da ake so mu lura da su. Mu ga aikin da suka aikata, mu ko mu san irin shirin da za mu yi da kuma irin aikin da ya kamata mu aikata. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Allah malam, naji ana cewa wai aikin Nigerian Custom haramun ne. Shin ko gaskiya ne? Ina son ƙarin bayani akan haka.
Wato asalin aikin babu shi a musulunci. To amma yanzu mu a Najeriya muna zaune ne ƙasar da muke hautsine da mutane nau'i daban-daban. Wanda yake harkar kwastam ɗin harka ce wadda ana iya yaƙin ƙasa da ita ko kuma a yaƙi wasu al'umma. Mu musulmi idan ba mu da kowa a wurin, babu mamaki sai a ƙulla a shirya a shigo da makamai a cikin ƙasa ko? Waɗanda za a iya kashe mu da su. Don haka dukkanin inda muke shiga ba muna shiga ba ne don halaccin wurin, a'a, sai don ba da kariya ga addinin musulunci. Wanda yake in dai za mu iya ba da kariya ga addinin musulunci, har abin da ya fi wannan musulunci ya halatta muna mu yi. Kariyar rayuwar mutum guda an aminta da ka aikata sabo komi girman shi in dai wajen kare rayuwar ka kai ɗaya ne, to balle rayuwar al'umma gaba ɗaya. Kare rayuwarka kana iya a matse ka a ce ka zagi annabi. Akwai laifi ga musulmi wanda ya zarce zagi annabi? To amma annabi ya ce ka zaga. Ya ce fa in adu fa'ud, idan suka koma cewa ka sake zagawan. Wani sahabi ne suka tare, suka ce za su kashe shi ko zagi annabi. Don haka ya zaga. Bayan sun sake shi kuma sai rayuwar shi ta dawo ɓaci, ya riƙa kuka ya samu annabi. Ya ce, ya Rasulallahi, ka ji abin da ya faru. Annabi ya ce, lokacin da kake zagi na ya zuciyarka take? Ya ce cike da imani. Ya ce to in ma sun koma tare ka ko gobe ka sake zagawan. Ba wajen tsaron jini ne ba ne. A Shekul Islam a littafin Majmu'atul Fatawa yake cewa da za a cilasta maka a ce ka faɗi kai sujuda ga gunki, ya ce to yi sujuda ga gunki sai ka tashi da imaninka bisa ga ka yadda a kashe ka. An gane wannan? A suratul Nahali Allah Maɗaukakin sarki ce ko kafurci ne ka aikata baka da laifi in dai cilasta ka aka yi, akwai dalili wanda ya cilasta ka. To mu abin da ya cilasta mu shiga irin waɗannan wuraren shine kariyar jinin mu. Akwai musulmi miliyan 96 a Najeriya. Mutum guda ɗaya an yadda ka yi sujuda ga gumki, to balle ga mutum miliyan 96. Ba za mu yi kwance su zo su halaka mu ba ko? Don shi ne har irin waɗannan wuraren duka musulmi za su iya shiga. Inda duk kuma suka samu ta yadda dama, to su tabbatar da cewa su yi ma addinin musulunci aiki. Sannan su tabbatar da sun biɗi ilimi na musulunci dangane da abin da ya shafi wannan aikin da suke yi. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Wannan tambaya ta ce ta ƙarshe a yau insha Allah. Ya ce, mallam, don Allah mutum ne ake biya sallolin farilla na shekaru, kuma gashi mutum ne mai son yawaita sallolin nafila, to wai ci gaba yake yi da ramka sallolin farilla tai kuma yana yawaita sallolin nafila tare da kiyamu Ramadan, ko bari zai yi?
Halan kwana ya na shekara guda ko kuma ya suma tsawon shekara guda ya tashi. To su ne dalilan da ke sa a biyo ka sallar shekara guda. In dai ba ɗaya daga cikinsu ka aikata ba, ba zai yiwu a bi ka sallar shekara guda ba ko? Garin mi aka bi ka sallar shekara ɗaya? To abin da kawai za ka yi, tuba za ka yi ga Allah, ka dawo daga yau ka cika sallaka, waɗancan da baka yi ba shikenan sun wuce.
An fahimci wannan? At-taubatu tajibu ma qablaha. Tuba tana rushe abin da duk ya wuce bayanta. Malaman musulunci suka ce da Allah zai wajabta mu wanda bai sallah, idan ya dawo ya gane ya fara sallah, da za a wajabta mai ranka abin da ya yi, to da da yawa ba su tuba. Tun yana ɗan yaro bai sallah ba, yau shekara 37, ya shekara 20 da balaga bai sallah ba, sai ya ranka sallar shekara 20, sai a lissafa raka a miliyan nawa, ya za a iya ranka su? To ɗai ya tuba ga Allah ya ci gaba da abin da aka gaba, kada ya kula da abin da ya wuce baya. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.